Kayanka za ka ga yadda abin zai kasance. Amma don Allah ku tashi. Ana amfani da talaucin masu addini ana cutar da addini. Don Allah ku tashi ku nemi abin kanku. Don Allah ku tashi ku nemi abin kanku. Yadda kuke zuwa ku kafe simbobi a nan ɗin haka, a ce duk motoci aka yi fakin abu, sai ka ga ga sunna ga sunna. Wani ɗan bidi'a matsala ce da mata sashi a bidi'a. Yan uwa, muna fatan alkhairi makanmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya haskaka mana rayuwarmu. Wannan bawan Allah da ya ɗauki nauyin gyaran wannan masallaci, Allah ya sa ya zam sanadiyar shigansa gidan aljanna. Abdullahi dan Abbas ya ce ko aikin alkhairi kai sai kayi nadama ranar kiyama. Wannan magana in ya faɗa sai ya kule wa almajiransa kai. To yaya mutum zai yi aikin alkhairi kuma ya nadama? Ya ce idan aka je filin alkiyama aka zo aka tara waɗanda suka yi infaki fi sabilillahi, ana biyan su infakinsu. Wadda ya yi infaki idan ya ga abin da aka bashi na ciyar wanda ya yi, sai ya ce da na sani da abin da na mallaka da infaki ne da shi. Idan riga ya ba ma wani, sai aka kira shi aka biya shi ladar rigar da ya bayar, sai ya ce da ya sani ai da rigar nan da tafi tsada da ita ya ba da ita. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Ibrahim, Allah ya taimake shi, Allah ya karfafe shi, Allah ya ba shi kariya da kariyarsa. Ka san babu matsala mafi girma wa mai da'awa kamar a ce mai da'awa ta sunna kuma ga yan bidi'a. Mu yanzu ta can gebe gebe mu nan ko irin carbi carbin nan mu ba su bai mu muke ganin sa ba. Saboda tun shekaru 10 Malam Idris Abdulaziz ya yi shara ta wajen. Malam ya yi shara ta wancan wajen. Mu ba su bai daga ga mutum wai da wani carbi a wuyansa, a'a sai mun dan nan shigo ta angonku angonku. To muna roƙon Allah kuma ya muku wannan sharan angonku. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
So alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wato laifin daɗi ƙarewa, ba muna so malam ya.